Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. Yau ma gamu da wani sabon labarin namu kamar da yadda muka saba kawo muku labarai bi da bi. Yau labarin namu ya fito ne daga Suwaiba Muhammad, kuma wannan shine karo na farko da za mu fara karanta labarin ta, kuma ina mai tabbatar muku da cewa za ku so wannan labarin saboda ita ma jajirtacciya ce, gogaggiya ce, haka zalika fasihiya ce wajen tsara labari. Ta zo mana da labari mai suna Ruwan Zuma. Kun san fasarorin shi suna da yawa, sai dai ma'anar da ya kunsa a cikin nan, ita nake so ku biyo ni domin mu tantance ta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan Zuma, kashi na ɗaya. February 1997. A cikin ɗakin wata matashiyar budurwa ce mai kimanin shekara 17 tsaye akan sallaya tana sallah. Can bakin ƙofa ta waje kuma wani saurayi ne da shekarunsa za su kai 14 yake kaiwa da komowa, da alama jira yake ta gama sallah ya mata magana. Tana idarwa ko addu'a ba ta yi ba, ta jiyo muryarsa tsaka kanta kamar zai tada gidan. Kalti Laila, ga can mutumin nan na jiya a waje. Wallahi yau ma ya dawo. Ya ce da ita yana shigowa cikin ɗakin tun ma kafin ta masa iso. Bata kula shi ba, haka kuma bata jiyo ba, sai da ta gama addu'a ta shafa. Sannan ta jiyo daradaran idanunta ta zabga masa harara. Kai wani irin mutum ne Mas'ud? Ina jin ka ka shigo gidan nan da gudu kamar wanda ya gamo da aljanu. Ta miƙe tsaye tana ninke abin sallah da ke hannunta. Da haka ta kwaɓe hijabinta ta zauna a bakin katifa tana mai jawo roba kayan kwalliyarta kusa da ita. Dama fitowarta daga wanka kenan za su tafi Islamiyya. Mai ta fara shafa sannan ta baɗe fuskarta da hoda tana gyara ta da wata tsimman zani. Mas'ud da bai ji daɗin yadda yayar tashi ta karɓi zancen ba sai ya zauna kusa da ita ya zuba mata idanu baya ko kifta. Laila da har lokacin zuciyarta bai daina bugu ba tunda ta ji labarin mutumin jiya. Ta ce da ka zo ka sa ni a gaba kwalliya kake so da maka? Kuma ka san za mu latti zuwa Islamiyya. Gashi daga jin yadda jikinka ke tashin tsamin nan ko wanka ba kai ba. Dan Allah ka tashi ka shirya mu tafi. Ta ƙarasa magana tana shafa jan bakin magic a bakinta haɗi da zizara kwalliya a idanta. Har Mas'ud ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya miƙe tsaye yana karkaɗe rigarsa ya hanya fita. Amma murmushi ne akan fuskarsa sosai saboda ya san yadda mutumin nan ya tsaya mata a rai, dole ta nemi ƙarin bayani. Har ya je bakin ƙofa ya tsinkayo murya ya tashi cikin kunya tana cewa am Mas'ud, wai me mutumin ya faɗa? A da gudu ya dawo gefenta ya zauna bakin shi a washe yana cewa wai cewa ya in kira ki har ya bani ₦1, kin ganta nan. Ya zaro kwandala daga aljihunsa ya nuna mata. Kuɗin nan ya maka yawa Mas'ud. Ka kayan ajiye maka sai ka dinga kashewa a hankali. Ta ce da shi tana mai karɓar kuɗin ta soke a ƙasan katifarta. Bai damu ba. Haka ya tashi ya fita daga ɗakin don yin wankan da ta ce ya yi. Yana fita ta sauke wata ajiyar zuciya wata bata san ma ta riƙe ta ba. Wai mutumin jiya ne a waje. Me kuma ya dawo da shi yau? A gurguje ta gama shirya cikin 'yar atamfarta ɗinkin riga da zani. Ɗaurin ɗan kwali ta kafa sak irin na Maryam baban gida, sannan ta ɗauki turarenta da yake cikin wata guntuwar kwalba ta ɗaga a hannunta ta shafa a rigarta. Ta maimaita hakan har sau uku sannan ta rufe ta ajiye. Mayafi ta yafa wanda ya rufe dukkanin ilahirin jikinta. Kana ta ɗauki Ƙur'ani mai rubutun Warsh ta riƙe a hannunta. Da haka ta fito ƙofar ɗakin, ta sami takalminta kwabashu ta sakala a ƙafafunta. In ka ganta a wannan lokacin zaka ɗauka cocktail party ta nufa ba makaranta allo ba saboda tsabar kwalliya da haɗuwar da ta yi. A tsakar gida ta gefen madafi ta hango mahaifiyarta zaune akan kujera 'yar tsugunu tana tankaɗen garin masara. Ummi, za mu tafi makaranta, ta ce da ita bayan da ta iso wurinta. Sannu ɗawisu uwar ado. Wato ke dai duk faɗin da za a miki akan saka jambaki in zaki tafi makaranta san ba kya ji ko? Jiya ba Marwa ke faɗa min malamin ku ya saka kin goge bakinki da bayan takalmi ba? Ummi ta tambaye ta tana mai riƙe haɓa. Ganin nacewa da kuma taurin kan Laila akan kwalliya har ya fara yawa. Ummi, ƙarya suke miki. Shatuwa kaɗai aka saka ta goge amma ni ban da ni. Haba, da girma na da ajina, ni Laila Coge a ce an saka na goge bakina da bayan takalmi? Ai ban ga wannan malamin ba kaf faɗin Kanon Dabo. Ta ƙarasa magana cike da jin kai. A dai juri zuwa rafi, kawai Ummi ta faɗa, kana ta ci gaba da tankaɗan, ganin kishiyarta ta ba ta fito daga ɗakinta da buta a hannu. Wani irin kallon sama da ƙasa ta baya ta bi Laila da shi, kamar idanunta za su juye. Ganin kallon yayi yawa ya sa Laila yi wa Ummi sallama, Ta fice tana cewa Mas'ud da ya fito daga wanka, "Ka same ni a hanya." Tana fita ta hango mutumin nata na jiya, yau ma yana tsaye a bakin bespan shi, hannun shi akan ƙugu. Tsayewa ya irin ta gayu ajin ƙarshe. Zuciyarta ta ƙara buguwa a karo na biyu. Da rungume Ƙur'ana hannunta a ƙirji, sannan ta fara takowa ta zo za ta wuce ta gaban shi, ba tare da ta masa magana ba. "Laila," ta jiyo sautin muryar shi a kunnenta a karo na farko tun bayan haɗuwarsu jiya. Dama yana magana? Ashe haka sautin muryarsa take da daɗi? Tsayawa ta yi cak, sannan ta jiyo tana kallon shi fuskarta a haɗe, kamar wacce ta ga baƙin saƙo. "Don Allah ba na minti 2 daga cikin lokacinki," ya ce da ita yana mai cire hannunsa daga ƙugunsa. Ta kai sakan 5 a tsaye, sannan ta tako ta iso gurin shi, ta tsaya ɗan nesa da shi tana kallon shi. Gyara tsayuwar shi ta hanyar miƙewa da dukkanin tsayinsa. Hakan ya sa dole sai da Laila ta ɗago kafin ta ga ƙwayar idanunsa. Abin da yake ƙara burge ta da shi kenan. Wato mutumin akwai tsayi bayan gayu da ya iya. Shi yasa tun kafin ta san sunansa ta ji ya burge ta, duk da cewa haɗuwarsu ta farko ya ɓata mata rai. Kawar da kanta tai, ba ta son su haɗa ido. Zuciya tana buga idan ta kalli tsabar ƙwayar idonsa. "Assalamu alaikum," ya ce da ita bayan da ya fuskance ta. "Wa alaikum salam," ta amsa har lokacin bata dube shi ba. "Sunana Aliyu. Na san jiya ranki bai yi daɗi ba da abin da na miki. Ina mai baki haƙuri, kuma na ɗauki laifina da ban sanar da ke dalilin da ya sa na yi hakan ba." "Ato ya fi maka. Haka kawai ka aika a kira ni a cikin gidanmu sannan in fito ka ƙi min magana? Har sai da na gaji na koma? A ina ake haka?" Ta ce da shi cikin ƙuluwa, don har lokacin abin na ci mata rai. Sai dai da abin da ya mata bai hana zuciyar ta yi ba tsarin halittarsa da kuma hana idanunta ganin gayinsa ba. Ai ita mutum mai tsafta da ado, ko maƙiyinta ne yana burge ta. "Na ji na yi laifi, amma dalilin da ya sa kika ga na yi hakan, saboda rashin sallama da kika min ne bayan kin fito kin same ni. Shirin da nai, jira ne ki min sallama, saboda na san kin san muhimmancinta." Cewar Aliyu yana mai zuba mata idanu yana nazarinta. Zaro ido Laila ta yi kunya sosai ta rufe ta, har tana ɓoye fuskarta da littafin hannunta. Wato duk wannan fushin da ta yi laifinta ne ma ba nashi ba. Ina ilimin zuwa Islamiyya ta yake da ta kasa masa sallama bayan ta fito? "La, dan Allah ka yi haƙuri, mantawa ne. Ina wuni?" Ta samu kanta da faɗi bayan ta buɗe fuskar tata. "Lafiya ƙalau, ya mutanen gidan duka?" Ya tambaya yana mai yaba halinta na saurin ɗaukar laifinta. Ashe yarinyar tana da hankali. "Kowa lafiya ƙalau," ta ba shi amsa tana kallon ƙofar gidan nasu, ganin shiru har lokacin Mas'ud bai fito ba. "Karin tsaye da ke, na ga kamar Islamiyya zaki tafi ko?" Ya ce da ita yana mai tayar da bespan shi. Ran Laila ya ɗan sosu kaɗan, daga fara magana har zai ce zai tafi. Lokaci ɗaya kuma ta kwaɓa kanta don ta san gaskiya ya faɗa. Wai me yake damunta ne? Ta tambayi kanta. Jiya suka haɗu, amma har ba ta son rabuwa da shi? Mas'ud da ya fito daga gidan ya nufo su yana dariya. Ganin sai sa Laila ta tamke fuska tana masa ido, amma ina bai gani ba. "Kalti Laila, bakin ce ba za ki ƙara tsayawa da shi ba?" Mas'ud ya yi katobara. Aliyu da ke kan abin hawansa ya dariya ya ce, "Ashe haka kika faɗa? Gashi ni kuma yanzu na fara zuwa. Kuma zan dawo an jima da daddare. A yi karatu lafiya." Da haka ya bar sa a tsaye kunya kamar ta kashe ta. "To waye tambaye ka? Wallahi zan ci ƙaniyarka idan baka daina min irin wannan faɗi ba a tambaye kan ba. Yi gaba mu tafi kafin mu yi latti." Da haka suka kama hanyar Islamiyya, Mas'ud na sosa gurin da ta rankwashe shi. Sai dai ko kaɗan bai nuna ran shi ya ɓaci ba. Hasali ma dariya yake yana mata gwalo. Sun ci rabin tafiyar, a haka Mas'ud na tsokana ta har ya saka ta dariya. "Ka san me ya faru Mas'ud? Ina fitowa kawai na gan shi a waje. Yayi irin wannan tsayuwar da yake burge ni. Har zan wuce sai ya kira sunana, ya yi min sallama. Shi ne yake faɗa min dalilin da ya sa jiya har ya tafi bai min magana ba. Wai dan ban masa sallama ba ne. Ka san kunya da na ji kuwa? Ji ne kamar in ruga cikin gida." Ta ba shi labarin abin da ya faru kamar tana magana da wata ƙawarta. "Kin yi fushin banza kenan? Ni dama na san dole ku shirya. Wallahi ko Kalti, gaye na yana burge ni. Idan na gashi sai na ga babu wacce ta dace da zama matarsa sai ke. Kin ga shi gayu, ke gayu, ‘'ya'yan kuma duk su tashi cikin gayu. Muna kai su gidan ɗaukan hoto ana musu jimbo kati." Ya ƙara she magana yana kallon sama alamar yana hasko hakan a idanunsa. "To kai da kake ta surutunka, ji kai ya ce yana so na ne? Ko na ce maka ni ina son shi?" Da faɗi tana ɗan bugun kafaɗarsa cikin wasa, yayin da fuskarta kuwa cike take da annashuwa. "Ni na san yana son ki ne, kuma wallahi shi zaki aura ba Abdul ba."
Mas'ud ya ɓata rai. Zuciyar Laila ce ta buga da ƙarfi, wannan karan na wani abin daban. Lokaci ɗaya kuma fara a fuskarta ta ɗauke. Da haka Mas'ud ya jiyo da niyyar yi mata magana, amma ganin halin da ta koma ya sa ya rufe bakinsa. Hannunta kawai ya riƙo, ita ma ta damƙe nata cikin nasa suka ci gaba da tafiya. Ba dole sai sun yi magana ba, da shi da ita duk sun san abin da ke zukatansu. Laila da ƙaninta Mas'ud kenan, wanda kaf faɗin gidan nan sun fi shakuwa da junansu. Za su iya kashewa su binne ba tare da kowa ya sani ba. Tsakaninsu babu raini ko fin ƙarfi, sai so da tausayin juna. Labarin samarinta kaf babu wanda Mas'ud bai sani ba. Haka ita ma ta san labarin abokansa har da 'yan ajinsu mata da yake so. Haka za ta zauna ta saurari labaransa. Har wata rana ta bashi shawara ya aika yarinyar da yake so jalab ɗin murjin taliya idan an fita break. Sai dai Mas'ud bai iya yin hakan ba saboda tsoro da kuma kunya da yake ji. Wannan kenan. Laila Kashim haifaffiyar garin Maiduguri ce da ke jihar Borno. Mahaifinta Kanuri ne, yayin da mahaifiyarta kuma take Shuwa Arab. Ita ce ‘ya ta uku a gurin mahaifiyarta da kuma gidansa gaba ɗaya. Madi shi ne yayansu babba, sai yayarta a Jidde, wacce ke aure a nan cikin garin Kano. Sai ita Laila, Mas'ud da ‘yan biyu Safa da Marwa wanda suke da shekara 8. Mahaifinta Alhaji Kasim ɗan kasuwa ne. Ganin kasuwancinsa ya yi ƙarfi a Kano ya sa ya tattaro iyalansa suka dawo garin Kano da zama lokacin Mas'ud na da shekara 3. Bayan sun ƙaura da shekara 1 ne Alhaji Kashim ya auro ta bawa, Bahaushiya ce wacce tana zuwa da shekara 1 ta haifi ‘yarta Shema'u. Daga ita kuma har yau Allah bai ƙara ba ta haihuwa ba. A gefe dai tana kuskusan cewa Hajiya Falmata maman Laila ce ta hana ta haihuwa. Sai dai bata taɓa bugun ƙirji ta faɗa mata hakan a fuskarta ba. Hajiya Falmata mace ce mara son magana, amma idan an taɓo ta ba ta da daɗi ko kaɗan. Ko da labarin hakan ya iso kunnenta, murmushi kawai tai. Ta ce Allah ya gani ba ni da haihuwa ko rashinta a hannuna, balle in bayar ko in hana wani. Allah shi ya san zuciyata da kuma abin da take aikatawa. Idan ni ce silar rashin haihuwarta, zai mata sakayya. Ire-iren waɗannan maganganun ya sa masu gulman suka rage kawo mata tsegumi, ya kasance sai jifa-jifa. Laila Kashim ruwan Kanuri da Shuwa ba ta yi hasken fatan mamanta ba. Baƙa ce, irin wannan baƙin da ake kira da wankan tarwaɗa mai kyau. Ba ta cika tsayi ba, sannan ba ta da ƙiba. Sai dai Laila akwai halittar manyan cinyoyi, wanda ƙawayenta ke tsokanata cikin kishi. Waye da makaho ya rasa ido ya ce idon da wari. Ba ta cika kyau irin shahararren kyau na buga a jarida ba. Amma sai dai idan har ta yi kwalliya da ado ta fito, dole sai ka juya ka ƙare mata kallo na biyu. Wannan farin jini ne da kuma kwarjini da Allah ya bata. Laila bata jima da dawowa gida daga GGC Dala ba, inda ta gama makarantar sakandare. Dan tana yarinya take da son ado da kwalliya, ko da ta fara iya da kanta, wanka ya zama sau 3 za ta yi a rana, sannan ta yi kwalliya ta zauna a bakin ɗakin mamanta tana yauƙi. Duk wanda bai yabi wannan kwalliya ba, to ta yi ta fashi da shi kenan har sai ya yaba. Abdul ɗa ne ga abokin babanta, wanda tun da ya ƙyallara ido ya ganta a bikin gama makarantarsu ya sanar da mahaifinsa ya yi mata. Baban shi bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya samu Alhaji Kasim da zancen, wanda ya farin ciki da hakan. A take a lokacin ce ya ba Abdul izinin neman auren Laila. Ko da mahaifiyarta ta same ta da zancen, ba ta yi musu ba, saboda ta san ba lokaci ɗaya za ta ji tana son sa ba. Sai dai har ga Allah ta raina wa hankalinsa da gayinsa a ranar da ya fara zuwa wurin ta zance. Dalilin mutuncin da ke tsakanin mahaifinsu ya sa take kula shi ba tare da ta kore shi kamar sauran samarinta ba. Saboda Abdul mutum ne mai son a sani da kuma nuna isa. A yadda yake zuwa mata hira cikin tunƙaho kamar shi ya ajiye ta ya fi komai ƙona mata rai. Gashi da son girma kamar gyambo. Akwai wata rana da ya zo zance gurinta, ya samu ta shiga makwabta gurin wata uwar ɗakinta. Ko da aka kira ta ta zo, cewa ya wai daga ranar in za ta fita ta aika masa wasiƙa saboda ya bata izinin fita. A ranar ko Laila ta nuna masa iyakarsa. Da abin ya yi mata zafi ta ce ta fasa soyayya, ya je ya nemi wata matar. Da kyar suka daidaita bayan ya roƙi uwar ɗakin nata ta bata haƙuri. Sai dai tun lokacin da Laila ta furta Mas'ud bata son Abdul, shi ma ya ji baya son Abdul ɗin. A cikin zuciyarsa kuma ya alƙawarin kaltinsa ba za ta auri wanda ba ta so ba. Ana tsaka da haka kuma sai ga Aliyu ya duro, wanda kallo na farko da ta masa ta ji ya shige mata zuciya, duk da cewar gamuwarsa ta farko ba ta yi mata daɗi ba, wanda kuma daga baya Laila ta dawo da laifin abin da ya faru a kanta. Ana idar da sallar magariba Laila ta sake wani wankan, ta ci ado tana jiran zuwan Aliyu. Haka kawai ta tsinci kanta da ɗokin sake tozali da shi. Sosai take jin sa a ranta, wanda yanzu ta tabbatarwa da kanta cewa son shi take.
Sai dai abin mamaki, shi Aliyu bai cika naci kamar sauran samarinta ba. Har cikin ranta Laila ta tsani naci, amma kuma bata ƙi Aliyu ya nace mata ba. Shi kaɗai ta yadda mishi, kuma za ta so ya haka. Ana idar da sallar isha ita ma ta idar da tata, kana ta ɗora hoda a fuskarta ta zauna jiran kiran Aliyu. Ta fi minti 10 a zaune amma shiru bata ji Mas'ud ya shigo ba, domin ta saka shi ya zauna a ƙofar gida har Aliyu ya zo, gudun kar ya zo ya rasa ɗan aike ya tafi. Kalta har yanzu fa bai zo ba, ta tsinkayo muryar Mas'ud a ɗakin. Yaushe ya shigo gidan, har ya shigo ɗakin bata ji ba. Kenan ta faɗa a kogin tunani har haka? Har za ta yi magana ta jiyo sallama a ƙofar gidansu. Da ba da ke tsakar gida tana tata gero ta amsa sallama. Wai ana kiran Laila a waje, ya ce da ita. Tana zuwa, kawai ta faɗa yaron ya fita. Ita kuma ta ci gaba da tatata ba tare da ta kira Lailan ba. Shiru shiru Laila na jiran ta ji ta ba ta mata magana amma bata mata magana ba. Gana haka yasa ta miƙe, ta ƙara duba fuskarta a madubi, sannan ta dubi Mas'ud da ke mata gulmar ta bawa, wai ta cika baƙin hali da hassada. Ita ta sani, kai dai babu ruwanka da mata rashin kunya. Jiya na ji tana kiranka ta aike ka, kai shiru ka ki zuwa. Ka daina irin haka Mas'ud, wallahi bana jin daɗi. Ta ce da shi tana fita daga ɗakin. Ko da ta fito tsakar gida ta ba bata bata saƙon kiran da aka yi a waje ba. Haka kuma Laila bata tanka mata ba, ta fice daga gidan zuciyarta cike da farin cikin za ta ga Aliyu. Sallama ta fara masa wannan karan ba tare da ta manta ba. Ya amsa fuskarsa a sake, yana aika mata da tsadaddan murmushi mai saka zuciyarta bugawa cikin shauƙin sansa. Bayan gaishe-gaishe Aliyu ya dubi Laila ya tattara nutsuwarsa guri ɗaya. Ya ce kamar yadda na faɗa miki, ni suna na Aliyu Rufa'i. A nan unguwar Fage nake da zama ni da mahaifiyata. Yayana kuma da ƙannena biyu. Mahaifina kuma Allah ya masa rasuwa shekaru 4 da suka wuce. Sannu, Allah ya ji ƙanshi da rahama, ta furta a hankali. Gyara tsayuwarsa ya kana ya kira sunanta cikin taushi, ya ce Laila, na san kin fahimci me ya kawo ni gurinki. Magana ce ta soyayya da kuma neman aurenki idan Allah ya nufe mu da kasancewa a rumfa ɗaya a matsayin mata da miji. Ba zan miki ƙarya ba Laila, tun daga ranar da na fara ganin ki zuciyata ta kamu da matsanancin sanki. Ina son ki bani dama na nuna miki tawa salon soyayya. Laila da kanta ke ƙasa, daɗi kamar ya kashe ta. Ta ce jileɓanta tana murmushi mara sauti. Kin yi shiru, baki bani amsa ba. Ya ce da ita yana mai rage tsayinsa ko zai ga fuskarta. Shirin dai wanda ya sa Aliyu ya yi murmushi mai sauti ya ce to shikenan. Ki rubuta mana amsata, gobe zan zo na karɓa. Zan tafi. Ja kai sa Laila ta ɗago da daradaran idanunta ta sanya su a cikin nashi. Fuskarta babu daɗi, dan ba ta so ya tafi tun yanzu. Leda babba ya miƙo mata, ta ƙi karɓa tana maƙale kafaɗa. Gana haka ya sa Aliyu ya aje mata a kusa da ƙafafunta, ya ja babur ɗin shi ya tafi. Har ya ɓace mata daga gani Laila bata koma cikin gida ba. Zuciyarta cike take da tsantsan son wannan bakon saurayi, wanda ya sace zuciyarta cikin ƙanƙanin lokaci. Sai da ta gaji dan kanta sannan ta koma cikin gida tana nanata sunan shi a zuciyarta, suna mai daɗi. Kai tsaye ɗakin mahaifiyarta ta nufa ta nuna mata abin da Aliyu ya bata, amma ta ce Abdul ne ya kawo, domin kuwa ta san mahaifiyarta da zafi idan har ta faɗa mata cewa wani ne za ta mata faɗa akan cewa Abdul za ta aura da daina kula wasu samarin. Ya yi kyau, kawai Ummi ta ce, kana ta miƙa Laila ledar. Ummi ki ɗauki wani abu mana idan kina so, cewa Laila cikin karewar zuciya, ganin halin ko in kula irin na Ummi. Ina da kayan kwalliya Laila, kayan shayi ma jiya babanku ya siyo mana. Ki ajiye a ɗakin ku ku riƙa sha ke da Mas'ud. Jiki a sanye Laila ta dawo ɗakinta. Tana ganin Mas'ud a ciki kuwa fuskarta ta washe. Ta zauna tana bashi labarin abin da ya faru. Dama tun fitarta yake zaman jiranta ya ji me ake ciki. Tana gama bashi labarin suka buɗe leda suna kallon kayan ciki. Kayan kwalliya ne a ciki irin su hoda, jambaki, kwalli, turare, har da lalle, da kuma ɗan kwali guda biyu wanda ake yayinsa a wannan lokacin. Sai kayan shayi, madara, bombita da siga. Mas'ud ɗauko mana kofi da cokali a madafi mu fara dama madaran nan. Cewar Laila tana ƙoƙarin buɗe gwangwanin madarar da wata ƙwandala da ta ɗauko a ƙasan katifarta. Da gudu Mas'ud ya ɗauko, suka kwaɓa madara da bombita da siga suna sha suna hirarsu. Yau duniya sabuwa ta musu daɗi. Washe gari lokacin Islamiyya yayi, suka fito don tafiya. A waje suka tarar da Aliyu yana jingine da babur ɗinsa. Bayan sun gaisa Mas'ud ya ciro wata envelope a cikin aljihunsa wacce ke tashin ƙamshin turare ya miƙa Aliyu. Laila dai gaba ɗaya cikin kunya ta bar sa a tsaye. A hanya Mas'ud ya cin mata.
Ya kwashe da dariya ce, Kalti, da kika tafi yana ta dariyarki, wai kin cika kunya. Ki duba yau ma ya bani ₦1. Ni wallahi ban ƙi ya zo ko yaushe ba. Sai kai ta tara kuɗi har ka sayi gida ko? Mas'ud, ka rage karɓan kuɗin shi fa. Kawo nan, gobe zan mana waina. Da haka ta karɓi kuɗin suka ci gaba da hirarsu, yana ba ta labarin yadda fuska Aliyu ta washe da ya ga wasiƙar. Lallai fa ruwan zuma, don ga ta nan da zafinta. Sai dai mai fata Allah ya sa a wanye lafiya. Allah ya sa ta kai ga aure. Allah ya sa ba yaudara ba ce. To ku biyo ni domin jin darasin da wannan labari yake ƙunshe da shi. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.